أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا ومعلمنا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alkausararsa, ka sanya mu cikin cetonsa, da alayensa, da sahabbansa, da waɗanda suka bi sa bisa kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ɗan uwana masu girma, mu ta yau shine in har ba za ka amfani mutane ba, to kada ka cutar da su. A baya lokacin da muke magana akan abubuwan da ya kamata bawa ya aikata, waɗanda za su kai shi ga soyayyar Ubangiji maɗaukakin sarki, mun zo gaba da muke cewa ya kamata bawa ya zamanto mai amfanar da mutane, mai taimakon mutane, mai agaza mutane, mai fitar da mutane matsala daga cikin matsala. To in har wannan ta kasance, ko kuma mutum bai samu wannan falalar ba, shi ba zai iya amfanar da mutane da kuɗinsa ba, ba zai iya amfanar da mutane daga abu damar da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, to kada ya sake ya cutar da mutane. Domin in baka amfanar da mutane ba, bai kamata ka cutar da su ba. Idan baka fitar da su daga cikin matsala ba, bai kamata ka sanya su cikin matsala ba. Idan har baka taimake su ba, baka agaza musu ba, bai kamata ka sare kafafuwansu ka cutar da su. Idan baka yi abin da zai ɗaga darajar mutane ba da matsayinsu, bai kamata ka riƙa kwarfe kafafunsu ba. Idan baka taimaki mutum ba a kasuwancinsa, bai kamata ka yi kutungula yadda za ka taɗe shi ba. Wato wannan ita ce babbar asara, baka yi abin da aka ce aka aiko ka dan ka yi, ka taimaki mutane, ka agaza musu, ka cicciɓa su, ka taimake su a dukkan harkokinsu, ka fitar da su daga cikin matsala. To amma kai a rayuwarka sai dai ka sa mutane cikin matsala. Babban burinka ka taɗe wancan, ka kwarfe wancan, ka yi wa wancan, a jirɗe wancan, wancan shi ma a gaba shi. Wasu mutanen da ka gansu a ofis ko a wajen manya ba sun je ne don amfanin mutane ba, a sun je ne yaya za a sauke wancan, ya za a daina yi da wancan, ya za a rufewa wancan ƙofa, ya za a yi kaza, har ka saki da zai bayyana a gabanka da Ubangiji, sai dai ka duba gefenka, ba wanda ba abin da yake gabanka sai abin da ka tara, imma na alkhairi ko na sharri, kai ka shuka, ka girbe, ka kai wa kanka lahira da kanka a rayuwarka ta duniya. Ba wanda ya shuka ma abin da zaka girba, kai ne da kanka ka shuka, kai maimai, kai noma, kai cira, kai duk abin da za ka yi a harkar noma, har ka ɗauki amfanin ka cashe, ka ɗura a buhu, tsabar ka tura su lahira. Abin da ka yi wa kanka kenan, baka wa kowa ba. Matarka ba za ta ɗauki kayanka ba, haka ‘ya'yanka, haka mahaifinka, haka kowa da kowa naka. Kai dai abin da ka ɗauko wa kanka shi za a ganka da shi a gaban wa? A gaban Allah. Shi yasa Adi bin Hatim ya rawaito hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wani ɗayan ku face yayi magana da ubangijinsa, ba tsakanin shi da shi babu mai tafinta. Mutum kawai zai duba damarsa, ba abin da zai gani sai aikin da ya aikata. In ka tsaya a gaban Ubangijinka ka duba damarka ga abin da ka aikata. Lodi lodi a gaban Allah an loda ma shi a bayanka. In alkhairi ne gashi nan, in ka kalla kai farin ciki. In kuma bakin ciki ne da aikata sharri, da taɗe mutane, da munafunci ga mutane, da gulma da mutane, da cuta al'umma, da algus a kasuwa, da rantsuwar ƙarya, da ƙara kuɗi, da sace kuɗin mutane a gwamnatance, to gashi nan, duk gashi nan an nuna ma shi. Ko aikin hannu kake, duk abin da kai, duk wanda ka cuta, ya ce ka sayo mishi abu sabo ka sa tsoho, ko ka gyara nashi ka ce sabo aka sayo, duk ga sufanin nan da ka kunce, duk ga ƙarfilogin nan da ka sayo, tsohon gashi, komi gashi.
Duk abin da kai gashi nan zaka duba a daman ka, ga sunan reras an shimfiɗa ma, kuma duk abin da ka kalla sai ka tuna wannan rana kaza nayi, wannan rana kaza nayi. Manzo Allah ya ce wa yanzuru ash'ama minhu, ka kuma in daman ta gagare ka, ka juya hagu kaga ko zaka ga wani abu, shi ma fala yara illa ma qaddama, ba abin da zaka gani sai abin da ka gabatar, shi ma gashi nan amma layi da shi an wuta.
Wa yanzuru bayna yadayhi, sai kai maza ka ɗauke kanka ka kalli gabanka, fala yara illa nar, ba abin da zaka gani sai wuta, tilqa wajhi, tana fuskanto fuskarka. Sai manzo Allah ya ce fattaqullah, ku ji tsoron wuta, ku ji tsoron wannan wutar da za a tura ka zuwa gare ta, ku ji tsoron wannan wutar. Kuma ita wutar wannan da manzon Allah ya ce mu ji tsoronta, a nan fa yanzu ake jin tsoronta, yanzu za ka ji tsoron wuta.
Me kai na jin tsoron wuta yanzu? Ka yi taka tsantsan a rayuwarka? Ka yi taka tsantsan a aikinka? Me kai na jin tsoron wuta? To ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu misali afsat shay, mafi ƙarancin abin da zaka yi na tsoron wuta, yace walau bi shiqqi tamra, ko da sadaka da rabin damino ne. Ko da sadaka kake da baka da komai a duniya na abincin da zaka ci sai damino guda ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace to raba shi rabi, ka ba da rabi domin ka kare kanka daga wuta. To ina mai kwanan shinkafa, ina mai kwanan masara, ina mai katan ɗin taliya, ina mai katan ɗin makaroni, ina mai buhun shinkafa, ina mai 1,000 a jihu, ina mai 10,000 a jihu, ina mai 500,000 a jihu, ina mai kuɗi. In an ce mai damino ɗaya ya ji tsoron wancan wutar da tsagi, to kai da Allah ya hore ma, don haka sai ka ji tsoron wannan wutar, ka ji tsoron duk abin da za ka aika lahira ya zama a zo da shi ranar tashin alkiyama. Wa azan nas, kuma cutar da mutane wata cuta ce fa mai wuyar warkewa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗi akan ta. Wani Allah ya jarrabe shi kawai da ya zo duniya don ya cuci mutane ya zo, wannan ta zame masa cuta.
Wani Allah ya jarrabe shi kawai da ya zo duniya don ya cuci mutane ya zo, wannan ta zame masa cuta.
Kullun ya fito daga safe kafin ya koma ya cuci mutane bila haddin. Mai sai da mai ne ya cuce su, ɗan kasuwa ne ya cuce su, ma'aikatan gwamnati, duk wanda abin da ya gitta a gaban shi sai ya yi cuta, duk harkar da ya shiga sai ya yi cuta, duk wanda ya amince mishi ya samu dama ya samu abin duniya. Ba abin da ya tsinana a rayuwarsa sai cuta, tun daga matarsa, ‘ya'yansa, maƙotansa, ‘yan unguwarsu, abokin hurɗarsa a kasuwa ko a ofis, duk wanda ya haɗu da shi ƙarshensa dai shi cuta. Kuma cutar mutanen nan da musu musiba da bala'i khizyun ne, taɓewa ne, wa'ar abin kunya ne ranar tashin alkiyama. Domin za a zo da kai, duk wanda ka cuta sai ya faɗa ma wannan nan da kuka yi harka da shi ranar kaza cutar ka yayi. Yawma tubla sara'ir, duk wanda kake gani yanzu ka cuta ka sha, to tana nan a aje, zaka gan shi ranar tashin alkiyama, kuma sai an ɗago shi an ce da kuka yi kaza cutar ka yayi, ƙarya yake, abin da ya faɗa ƙarya yake, ba haka aka yi ba, kaji kaji, kuma a yi majigin abin. Halaka ce, rushewa ce, kuma talaucin ranar tashin alkiyama ne, ranar hasara da ranar nadama. Don haka ka lura ya kai mai cutar da mutane, sawa'un da bakinka ne ko da aikinka. Imamu Muslim ya fitar da hadisi daga Abu Huraira, Allah shi yarda da shi. Manzala sallallahu alaihi wasallam yace atadruna man al-muflis, kun san matsiyaci? Qalu al-muflisu fina man la dirham lahu wala mata. Matsiyaci mu a jamu wanda bai da asi, ba da ko asi, bai tara ba, bai ba da ajiya ba, babu kuɗi a gida, babu kuɗi a banki. Wannan shine matsiyaci. Manzala sallallahu alaihi wasallam yace a'a, babban matsiyaci a cikin al'ummata shine wanda zai zo ranar tashin alkiyama da sallah. Sai Allah ya kawo ma sallolinka duk da kai, na farilla da na nafila, ga su shibki guda da siyam, ya zo ma da duk azumin da kai na farilla da na nafila, ya zo ma da zakka ta kyauta ta abin da kai na sadaka da na farilla.
To amma matsalar kana ta murna, ga sallah, ga azumi, ga umara, ga aikin haji, ga duk abubuwa na alheri, karatun alkur'ani, tahajjudinka, tarawihi ka, nafilarka da kai tayi ta sallah da ta azumi, Allah ya kawo ma shi, ga sai ka gansu gari guda, dala guda, ga dalar sunan. Kana zaton zaka samu sakamako mai kyau tunda aiki sun ya tabbata, kuma gashi ka gani da kanka. Amma sai a tsayar da kai, sai wani mutum ya zo ya ce ai ya zage ni, ya zauna ya tsitsine mun albarka, sai a ce to tsaya nan. Sai wani ya zo ya ce ni ma ya mun kazafi, sai a ce tsaya nan, ni ma mun yi harka da shi ya cuce ni, ya ci kuɗi na a lokaci kaza, ya yi kaza, sai a ce tsaya nan. Sai wani ya zo ya ce ya zuban mun da jini, ko ya dake ni, ko ya mare ni, sai a ce tsaya. Wannan ya zo ya ce ya yi kaza, wannan ya zo ya ce ya mun kaza, sai a tara mutane fululu, wanda duk ka cuta da bakinka ko da aikinka, a cikin sana'arka ko a kasuwarka, hatta matarka sai ta zo ta ce abin da yake da shi ya kamata a ce ciyar da ni shinkafa, amma Allah kullum masara ta fashi kaɗa yake bani, ya kamata ya kawo mun nama, bai taɓa bani ba. To tsaya za a yi lissafi, ‘ya'yanka su zo, kowa maƙota su zo, sai a tara. Sai Ubangiji madaukakin sarki ya umarin mala'iku ya ce waɗannan ku ɗauki wannan sallolin da azumin nan da komai ku babba su a biya su. Sai a rinka ɗauka ana bayar da kyakkyawan aiki. Sallah tana ƙasa, azumi yana ƙasa, karatun alkur'ani yana ƙasa, zumuncinka da kai yana ƙasa, duk abin da kai ana ta ɗauka yana ƙasa. Faniyat hasanatuhu, sai duk wannan abin na kirki da kai ya ƙare. Kuma qabla an yuqda ma alaihi, baka biya kuma bashin zagin jama'a ba, baka biya bashin gulma ba da annamimanci, baka biya bashin cutar mutane ba da algush, kuma gashi ya ƙare. Sai Allah ya ce mala'iku to su waɗannan da suka rage ku ɗauko zunubansu, zinawa ne ɗauko ta, daga cikinsu akwai wanda ya sha giya ku ɗauko shi, daga cikinsu akwai wanda ya ci riba ku ɗauko cin riba, a cikinsu akwai wanda ya luwaɗi ku ɗauko luwaɗin, a cikinsu akwai wanda ya kaza ku ɗauko shi ku sanya mushi shi ya aikata. Sai duk amma lodin waɗannan zunuban. Thumma turiha fi nar, manzo Allah ya ce sai ai wurgi da kai cikin wutar jahannama. Shikenan labari ya ƙare. Ka zo rayuwarka a banza, ka yi sallah ta banza bata amfane ka ba, azuminka ya zama a banza bai amfane ka ba, sunnarka ta zama a banza, ka tsayar da gemu a banza, ka ɗage wando a banza, ka yi duk abin da kake yi, ka sha wahala duk a banza. Saboda ni kawai majalisa ka zauna ka zagi mutane, suka ɗauke ma sallar da kai. Ba su je sallar asuba ba, amma ka ba su sallar asuba. Ba su je tarawihi ba, suna tabbacin su, amma ka ɗauki tarawihin ka zawo ba su. Ba abin da suka yi na karatun alƙur'ani, amma sun ɗauki ƙur'ani, an ɗauki ƙur'anin ka an ba su. Manzo Allah ya ce wannan shine cikakken matsiyaci. In kana neman matsiyaci, matalauci ka samu wannan, to ka gama. Saboda cutar al'umma. Cuta ba ta da amfani. Zaluntar al'umma bai da amfani, bai da rana. Shi yasa Allah ya ce duk wani azzalimi to Allah ta lala yake mishi sai ranar da ya kama shi. Babu wani burgewa da wayo ka zamanto wai ka iya cuta ka ƙware, in ka rubuta boca ba wanda ya isa ya gani. In ka binne kai kake iya tsarawa a ma'aikata, duk auditors za ka yi defeating ɗinsu. Ba wani ɗan EFCC ko ICPC ko duk wani public complaint, babu wani da ya bincike ɗan sanda ne na ciki ko na waje da ya isa ya gano ka ƙware. Gwamnoni suna yi da kai, kwamishinoni da daraktoci da PS ana ta nemo ka a ma'aikata sai da kai, kana hawa motoci kana cin percentage da abin da suka cata, kai kake rufa musu asiri a local government amine ne, kai ka iya kashe kuɗi. To duk ka gama, akwai ranar ƙin dillanci, ranar da za ka zo a kwashe ma komai, a barka fanko ka tashi da zunuban mutane. Don haka duk wanda yake cutar da mutane babban musifa ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya tsoratar kan cutar da muminai. Yace wallazina yu'zuna almu'minina, wanda suke cutar da muminai, wal mu'minati da muminai mata, bi ghairi maktasabu, ba tare da sun ji sun gani ba, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Haƙiƙa sun ɗauki kirkire da zunufi mabayyani.
Zunubi ne a fili kake ɗaukar dakonsa za ka kai shi lahira, wanda ka cuta. Kuma wannan cutar da mutane da aiki ne ko da baki, hissiyin ne ko ma'anawi, da magana wajen ko da aiki, kai babu abin da kai iya illa ta'addanci ga dukiyoyin mutane da abin da suka mallaka, ko kuma kutsawa cikin alfarman mutane da mutuncinsu. Duk inda ka zauna, gidan wane, matar wane, ‘ya'yan wane, wane kaza yake, sai ka yi kace-kace da shi wajen keta huruminsa. Zagi ne, duk inda ka zauna duk wanda ya wuce sai ka zage shi. Mummunan niyyarka ta fassara komai ba a daidai ba, komai kai in za ka yi tafsirinsa a sharri kake, saboda sharri ya yi kakatutu a cikin zuciyarka. Duk abin da ka gani ba ka fassara shi da alkhairi, sharri ya mamaye ka. Kaga mutum ya wuce, abin da zuciyarka za ta fara sharri za ta yi ba alkhairi ba. Ko tuhuman mutane da ƙarya, kullum kai tuhuma kake, a ai tunda na ga wani, ai shi yasa na ga yayi kaza, ai tunda ya gitta ya tafi waje kaza yake, kullum kai tuhumar ka kenan. Ko kuma yaɗa mummunan maganganu, ko kuma cin mutuncin zarafin mutane a gabansu da keta haddinsu, ko zaluntar su da amfani da damar da Allah ya baka na shugaba, na ciyaman ko gwamna ko shugaban ƙasa ko kwamishina ko dukkan wani ma'aikaci, ɗan sanda ko soja, DSS ko immigration ko custom. Damar da Allah ya baka kai kawai amfani kake da ita kana cutar da mutane ba amfanar da mutane ba. Kai ba za ka nemi aljanna ba da damar da Allah ya baka ka taimaki al'umma ko baka samu komai ba. Duk abin da za ka yi ala hisabin kuɗi kake yi, in ba a baka kuɗi ba shikenan. Da yawa daga cikin mu haka muka kai matuƙa wajen cutar da mutane. In mutum ya samu mulki babu tausayi, ba rahama, ba jin kai. Tun daga masu mulki har ƙasa, da yawa illa man rahima rabbu. Shi yasa yanzu kuka ji ana ta kace na ce akan cewa za a yi tax ɗin nan da za a sa wa mutane. Su waye za ta amince da shugaban ƙasa ya kawo? ‘Yan majalisa ne da sanatoci. Menene a cikin shi? Ba yi ne matsalarsu ba, me za su samu? Shi ne matsalarsu, kuma ya riga ya wuce ma wannan sai an yi ɗin. Saboda ba mu da masu zuciya. Matsi sai an matsa mana, saboda mu kanmu ba mu san kanmu ba. Talauci sai an ƙara talauta mu, saboda mu kanmu ba mu san daga ina muke ba, ina za mu. Kullum ina faɗa mana, ba wani babban ɗan siyasa da zai gyara mana ƙasa. Dukkansu 99% ɗinsu ba za su gyara mana ƙasan nan ba. Tun 1990 to date su ne suka lalata ta, kuma su suke lalata ta, su suke saɓaci juya, yau gwamna, yau sanata, gobe minista, gada kaza, gada kaza, su ne suke ta juye-juye. Ba abin da za su yi mana. PDP su da APC su, NNPP su da duk kowace tsiya ce, wallahi waɗannan dai ba abin da za su mana. Malamai na Kirista da na Musulmi ba su gyara mana ƙasar nan. Mu ma sayan mu ake da kuɗi. In an ba mu kuɗi za mu karɓa, mu yi tawili. Ƙarya ce. Illa mara kaɗan ne ba su fi 5% ba wanda ba za su karɓa ba. Masu kuɗi dukkansu waɗannan da kake gani kuɗin gwamnati ne a hannunsu da na 'yan siyasa, ba abin da za su iya yi. Kuɗinmu ne a hannunsu, 'yan siyasa suke ba su, suka zama manyan 'yan kasuwa fitattun masu kuɗi, me za su iya yi? Sarakai waɗannan abun wasa ake da hankalinsu, ba abin da za su iya. Wa khairu dalilin, babban dalili a nan gun ga Kano har yanzu da sarki biyu, sarkin 'yan siyasa biyu. Suna abin da suka ga dama da su, sun wargaza gidansu, sun wargaza zuriyarsu, sun wargaza mutuncinsu kan biyan bukatun wasu 'yan siyasa guda biyu. Kuma haka ake ta tafiya a Kano. Ba mai mutuncin da zai ce a tsaya, wanda aka sauke bai sauku ba, wanda aka ɗora bai ɗoru ba. Ba wani abin da ya sa illa 'yan siyasa da suke wasa da hankalinsu, su cire wancan su sauke wancan. To in waɗannan duk ba za su iya yi mana abin da ya dace ba, wa ya kamata ya yi? Talaka, shi ko bai san abin da yake ba.
Majority mu ma 98% ɗin mu ba mu san me muke ba. Duk wannan abin da ake yi, kan ma ka sha wahala ka gaya talakan Najeriya, ranar zaɓe za a ba shi 200 zai yi zaɓe. Duk mu gama abubuwan mu. Duk mu gama wahalar nan, mu gama masifar nan, ba abin da za mu canza. Saura kaɗan mu fara addu'a canjin Allah ya zo ya hargitsa ƙasa. Saboda ba za mu canza ba. Waye zai canza? Wa za ka yi wa magana ya canza? Ba wanda zai canza, talakan ba zai canza ma ba. Shi ne subject matter, shi ake wa, shi ne mai ƙarfin vote a hannun shi. Amma bai san me ya riƙe ba a hannunsa, bai ma sani ba. 500 yake nema a rana ɗaya ya ɗanɗani bala'in shekara 4, ya yarda da wannan, ba yadda za ka yi ka sauke mushi. Mace duk bala'in da take ciki ɗin nan a gidanta ba ci ba sha, 1,000 da atamfa ko taliya ko wani abu take nema ranar zaɓe, ta je ta zaɓi wanda duk abin da zai je ya zo yi shekara 4. Ko mu zo mu tawayo Allah muna an cuce mu, aka cuta? Kai ka cuci kanka. Wa aka cuta? Kai ka je ƙasashen da talaka suka san kansu ka ce za ka musu wannan mulkin tuƙin tsaye ɗin. Saboda sun san me suke. To dan ga me ya hope ɗinmu? Kawai ɗan kaɗan ɗin masu kirki a cikinmu kawai ku yi ta addu'a. Kaɗan ɗin a cikinku masu kirki wanda ba su taka ba, ba su karya ba, ba za a saye su ba, Allah kaɗai kuma ya san su, ku je ku yi ta addu'a ku kaɗai, Allah ya kalli addu'a ku. Amma ba da yawa daga cikinmu ba, ƙarya muke. Kaɗan ɗin wanda ya san mai tsaftar harshe, mai tsaftar abin da yake ci, mai tsaftar kasuwancinsa, mai tsaftar rayuwarsa gabaki ɗaya, to ya je ta mana addu'a ko Allah ya gano ya canza mana, domin canza Allah kifta da bismillah ne, kun fa yakun ne. To shi muke jira, domin duk 90% na addu'ar mu ba ita ake, da malaman mu da shugabannin mu, 90% ɗin mu ba addu'ar mu ake nema ba, wala addu'ar mu shirme ce, ba inda take zuwa. Amma dan Allah magiya mutanen kirkin da suka san ba su ci ba, ba su sha ba, su yi sujjada su gaya wa Allah. Wa qalilun ma hum, su ne kaɗan na san a cikin mu. Ma duk ƙarya ce, kuɗi muke wa, kowa me zai samu ne, illa man rahima rabbu. Haka kaga kenan in aka ce an samu dama kowa macuci ne, to shikenan komai ya tsaya. Da haka amma macuta da azzalumai da duk masu wannan su tsaya, ni mu dai abin da muka tabbatar, inna Allah yudafi'u an ibadihi almu'minin, inna Allah yudafi'u an allazina amanu. Allah shi yake karewa waɗanda kariya da ramuwa da ba da abin nan tsari ga waɗanda suka yi imani. Su kaɗai sai ya ce mumini na ba musulmi ba, mu duk musulmi ne. To su waye muminan a cikinmu? Muminan ma da suka yarda da abin da suke faɗa a musulunci su waye? Duk kuratan musulmi ne mu, ba wanda kaɗan ne ba fi 5% ba da suka tsallaka wajen imani. Ina ma muka kai? Mu tsaya ma a musulmin, to ina jin alfarma Allah zai mana. Sai yasa Allah sai ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu, waɗanda suka yi imani zai kare su, kuma Allah zai kawo ɗaukin su ko bayan an yi watan da mu, ko bayan mun gigice, ko bayan mun rasa inda kai, ko bayan an kashe mu gabaki ɗaya, sai Allah ya kawo waɗanda za su gyara ƙasa. Allah zai rairaya, tankaɗe da rairaya, sai an yi shi. Shi Allah in ya tashi gyara ba kawo shi yake ba, tankaɗe da rairaya yake, ya zubar da na banza. A'a, musulunci nan mun san tarihinsa, rana ɗaya ta tara da suka kashe mutum 1,800,000 a Bagadad, a area Bagadad, rana ɗaya mutum 1,800,000 Tatar suka kashe. Sai da suka kashe sama da miliyan 50 na mutane suka kashe su, kai gawa sadda ta rinka wari ta kashe mutane, wari da tsamin gawa a Bagadad da sauran garurukan musulmi, sadda ya je wasu garuruwan ya kashe mutane.
Haka Tatar suka yi sai da suka kashe kowa, amma Allah daga ƙarshe ya fito da wasu tsirarun mutane daga Misira, daga ina ne, daga Dimash, suka zo suka ga bayan su lokacin da duk aka kashe wanda ba su cancanta su rayu ba, azzalumai ne da yawa daga cikin su, san zuciya ya musu yawa, duk da aka gama da su Allah ya fito da mutanen kaɗan da suka kawo wasu gabaki ɗaya. Su malamai ma suna ganin cewa tashin alkiyama ne. Tatar alkiyamar ta tashi har yau muna nan. Dan Allah yana gyara kuma zai gyara, ko shakka babu. In kai rantsuwa ma ba za ka yi kafara ba, Allah zai gyara. Yaushe ne shi ya barwa kansa hikima, amma zai gyara. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau kan munbari da ya daga sautin sa ce, ya ku waɗanda kuka yi imani da harshen ku, amma kuka faɗi musulunci da harshen ku, amma imani bai shiga zuciyarku ba, kada ku rinka cutar da musulmi. Manzo Allah ke ce, ya ma'ashara man aslama bi lisanihi, ya ku wanda kuka ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah da harshen ku kawai, walam yufdil imanu ila qalbihi, imani bai shiga zuciyarku. Yace la tu'zul muslimina, kada ku cutar da musulmai, wala tu'ayyiruhum, kada ku rinka tozartar da su, wala tattabi auratihim, kada ku rinka bin al'aurarsu, fa innahu, lalle duk wanda ya bi al'auran dan uwansa musulmi sai ya tozartar da shi, to Allah zai bi aurarsa. Duk wanda kuwa Allah ya bi al'aurarsa, to sai Allah ya kunyatar da shi a tsakiyar gidansa, sai matarsa ka fita, matarka ta kalle ka ta ce ku ƙyale shi, dan iska ne, bai da mutunci. Yau dubu nawa ne aka tozartar da su a gidansu? Miliyoyi nawa ne a cikin wanda in ka je ka keɓe da matansu ne za su faɗa a kansu da 'ya'yansu? A gidansu ma ba su da mutunci, sun san 'yan iska ne. Saboda me? Saboda ba abin ba daidai suke ba, zalunci suke. Ka san ɓarawo ne kai, duk wayar da kake ta cuta tana ji, duk in sallah asuba kake a gabanta kake yi, duk ɓoye-ɓoye da kake duk ta sani. Amma musulmi na ƙwarai, manzo Allah ya ce shine wanda musulmai suka kuɓuta daga harshen shi da hannunsa, bai cuce su ba, bai sace kuɗin su ba, bai ɗora musu abin da yafi ƙarfin su ba. To wannan shine musulmi, musulmi sun kuɓuta daga hannunsa. Kuma duk wanda ya jayayya da waɗannan mutanen kirki, to Allah madaukakin sarki shi zai maganin su. Haka babban abin yi a nan shine kai ka gyara kanka kuma ka mana addu'a a ƙasar nan. Gyaran kanka, kai duk waɗannan abubuwan da muka faɗa ka fi ƙarfinsu. Ka fi ƙarfinsu, ka iya kare kanka daga cuta, kuma kada ka taimaki macuta. In zaɓe ya zo, ai ba gwamnonin ba da shugaban ƙasa da menene suke zuwa wat ɗinmu ɗin nan ta Mai Kwaru. A nan muke zaɓe nan Mai Kwaru tsallaken ‘yan taya. Manyan ne suke zuwa su yi ciwa-ciwa. ‘Yan daidai ɗin ne samari ake ɗauka a ba su kuɗi mobilization su yi ta fito ana rashin daidai. To yanzu da wanda yawa APC aiki, da wanda yawa PDP aiki, da wanda yawa NNPP aiki, yanzu wata tsiya ya samu a rayuwarsa. Yana nan dai cikin talaucin, masara ta fi ƙarfin shi. Ko mu muke yi? Mu ne dai muke yi, mu ne fa 'yan iskan ba wasu ba. Kan ma ka ɓata lokacinka. Ka je nan D2 ka ga yadda samari in kamar su mutu, kamar ubansa za a zaɓa, kamar in an zaɓa shi za a rinka aikowa albashi da giran. Ya ta jijiye waya, ya faɗa da makwabtansa, ya zagi wancan, ya kai wannan, ya duba akwatin nan, mu an fi ƙarfin mu a rushe shi, a yi faɗa ba, ya yi ta yi, ya yi ni yana aiki. Duka abin da za a bashi 5,000. Ya ɗora wanda ya ce, har ya bi shi, har a man rauni. In ka je layin Daminai, in ka je Wafa, in ka je kaza, in ka je dukkan wadwad daga nan har Bagwai, daga nan har Shanono, daga nan har Tudun Wada, haka dai mu ne dai wakilai. To kuma za mu zarga? Kai ka zo kana zargar Tinubu shi ya zo yayi? Ka zargi ɗan majalisar tarayya shi ya zo akwatinka na unguwar ku yayi ciwa-ciwa? Ɗan dai unguwar taku ne su suka yi, kuma suna nan muna kallon su yanzu. Akwai yaron da har zagi na ya a wajen zaɓe, na ce tsaya, kawai yana nan dai cikin talauci. Wanda yake wa dan shi, in na so sai na fi samun kuɗi ma a wajen shi.
Amma shi yana can sakarai har yanzu, abin tausayi, yana can cikin talauci. Ubansa cikin talauci, shi talauci. Kuma shekara 4 in ta zo haka za a yi gwagwarmayar nan da shi. Tun 99 muke gwagwarmaya da su a nan filin. Har yau dai ba su daina ba, ko ba inda suka je ba su ƙarfin abincin da za su ci ba. Wannan ba su da hankali. Wa kake wa yaƙi? In dukkanmu muka riƙe akwatunanmu, manyanmu da ƙanananmu, tsofaffinmu da suka fito, aka yi direction ɗinmu ga yanda za mu yi, ba wanda ya isa ya zo ya murɗa zaɓen. Amma mu ne muke yi. Saka kan mu zargi kowa malam, kakka wahalar da kanka, 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar jiha, 'yan majalisar gwamna, duk kaka damu. Maƙotanka, 'yan layinku su suka ba da dama aka yi. Sai kuma ka ce ni, mu ne dai muka ba da dama aka yi. In yau akwatunan mu gabaki ɗanmu muka shirya su. Duk samarin da suke mobilization na PDP da na APC da na NNPP muka zo muka haɗu, yanzu ba maganar jam'iyya ba ce, maganar mutanen kirki muke so mu samar ta canza rayuwarmu. Mu ɗauki direction ɗaya, mu fitar da zaɓe ɗaya a waɗinmu, ba wanda ya canza sa. Duk wani agent na jam'iyya ya sa hannu ya yarda da wannan. A tafi local government da wannan, a tafi state da wannan, mu ga wani ɗan makaryacin ɗan siyasar da ya isa ya canza wannan. Wallahi babu shi, duk kuɗinsa duk ƙarfinsa sai dai ya amshi defeating. To me kuma baka yi wannan ba, to me kuma na zagin su? Duk wani tax na reform ku yi ta sawa. Duk abin da za ku yi ku je ku yi, domin talakawan su suka ba ku dama ku yi, kuma gobe in kuka zo su za su ba ku dama ku yi. Kama daina bakin ciki. In dai ƙasan nan bata gyaru ba, to kaka ce kowa zai gyaru. Kawai wannan shine zance na haƙiƙa. In muna so mu zo mu gyara kanmu, kan gyaran kanmu daga unguwanninmu, ka je inda kuke yin zaɓe ka gyara. Ku tara yaran na APC da na PDP da na NNPP dukkansu a matsayinsu na musulmi, ‘ya'yan musulmi tare ake wahala da su, ku yi mitin ka tuntuɓe su, wai me aka muku da kuke ta wannan sakarci? To me abin yi? Ka gani? Wallahi, mu ɗin nan a ƙasa talakawa, wala mun fi ƙarfin duk waɗannan manyan da kuke gani. Mu ne ba mu san kanmu ba. Wallahi sun zo suna hawaye ya za su yi su taimake mu. Amma sun san sun tara banza ya tara banzaye. Shikenan sai a ci gaba da yin wannan. Ba wani abu. Haka kan ma ka ɓata lokacin ka gyaran a ƙasa ne. In ba ku gyara ba, to saurari 2027 kamar sun haye dukansu. Kuma haka za su ci gaba su daddanna mana bala'i. Kuma kowa ka kawo a cikin dai waɗannan, a PDP yake ko a APC, NNPP ko baka ga ɗaurin aurensu ba, kana gane ɗan PDP da ɗan APC? Kai ne sakare kawai, baka san me kake ba. Su da ƴaƴansu sun hau kan biliyoyi. Ba ku ga sadakin ƴaƴansu ba, sai unguwar ku gabaki ɗaya. Me kake ji, me kake wahalar da kanka? Kash, Allah ya gyara mana. Allah ka sa mutanen mu su gane. Allah ya sa mutanen mu su san me suke yi. Allah ya sa al'umman mu su fahimta. Allah ya gyara wawayen mu da sakarkarun mu da maha'intan mu. Allah ka yi musu gyara ya zal jalal wal ikram. Allah ka kawo mana ɗauki a ƙasar nan. Wannan abin da ake so a sa mana na tax, ya Allah. In alheri ne da wanda suke cewa alheri ne, Allah ka haɗa alherin a kansu da mu gabaki ɗaya. In sharri aka dunkule mana, ya Allah ka haɗa sharrin ka jarrabe su su da zuriyarsu. Ya zal jalal wal ikram. Ya Allah, duk mai goyon baya a cikin sanata ko a cikin ref ko shugaban ƙasa, in sharri ya san kuma sharri ne, Allah ka haɗa sharrin a kansa da ‘'ya'yansa. In alkhairi ne, ya san alkhairi ne, Allah ka haɗa alkhairi da shi da kansa da ‘'ya'yansa da mu gabaki ɗaya. Addu'a kawai da rami. Kai ta holo ko ka goyi baya, in alkhairi ne Allah sa ka ga alkhairi. In sharri ne gare mu, Allah ya takaita sharrin ya cure shi ya dunkula ma kai da ‘'ya'yanka. Shikenan kawai, duk abin da za ku je ku yi kun mana abin da ya fi wannan. Duk abin da za ku yanzu ba ma ganin dan me. Ba ma gani, kun mana abin da ya fi komai. Yanzu kawai abin da muke jira ku fara yanka mu. Dan duk abin da za ku mana kun mana. Haka ba wani surprise a abin da kuka yi mana.
Allah ya kawo mana ɗauki.
Amin ya Allah.
Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta.
Nastaghfiruka wa natubu ilayk wa qumu li salati.